Wa'annan su ne wakilan ƙasar Amerika, mataimakin shugaban ƙasa da kuma ministan harkokin tsaro da kuma jakada na kusa da Trump kenan, wanda suka ziyarci Islamabad a jiya. Don Allah ku duba irin yadda suka zo da motocinsu, saboda zunzurutun ma ba su yadda da Pakistan ɗin ba. Gani suke yi kamar dai irin dai abin da suke yi wa wasu ƙasashe, sai an zauna meeting su harba bom ko kuma su zo su tada zaune tsaye. Wato dai duk wani abin da suke tunanin sun kulla fa da kuwa da suka yi da Iran ta zo ta warware, ta gane su, ta fara maida musu yaran da suke yi. To zunzurutun wannan rashin yaddan ne fa suka zo da matakan tsaron su, suka zo da motocin su bulletproof, suka zo duk dai wani kai daidai da abincin su, aka ce har ruwan shan su da shi suka zo. Abu dai a tsorace, su kansu ba su yarda da kansu ba. Ku kun san da cewa idan ba Jamhuriyar Musulunci ba, babu wacce za ta ɗauko mataimakin shugaban ƙasa. Wallahi Iran idan cewa ta yi shugaban ƙasar da kansa ya zo, wallahi sai ya zo. Idan cewa ta yi ya zo, wallahi sai ya zo. To dai kun gani zunzurutun cewa sun tabbatar da cewa sun san abin da suka kulla, kuma suna tunanin abin da suka kulla fa an warware kuma an ƙara kulla musu. Yau ga da abin da suka zo da motocinsu da jirgin samansu da ruwan sansu, duk wani abu nasu, har da ma wanda bodyguard ɗinsu da kwamfutocinsu da komai. Kai, wallahi ko iya wannan mun ci nasara. Ga kuma wakilan ita kanta Pakistan ɗin, kuma ga wakilan Iran ɗin nan. Ga sanan su ma inda aka zo aka zazzauna, inda kowa an kawo shi za a zo a tattauna akan a tattauna ɗin. Gashi nan kuma yanzu insha Allah komai ya ci gaba. Wallahi wani abu sai Jamhuriyar Musulunci. Allah ku riƙe Allah, wallahi duk wanda ya riƙe Allah ba wanda ya ishe ga bayansa. Yau dai ga Jamhuriyar Musulunci ta kai ta kawo, sai ta zaɓa. Bayan ta zaɓa ɗin ma, ko ana so ko ba a so, sai an taso ɗin. Amma a tasowar kai kanka ka san da cewa a yanzu haka idan aka ce musu ket, wallahi fita za su yi da gudu ko kuma saki fitsari a zaune, saboda zunzurutun tsoro. Su yanzu gani suke har a zo a gama tattauna wannan fa za a kawo hari. Abin da dai suke yi dai sun tabbatar da cewa yanzu an yi musu. Ka san idan ka tabbatar da mutum mugu ne, ka nuna mai kuma ka san muguntarsa kuma ka fisa muguntan, to duk duniya ba wanda zai fi tsoro in ba kai ba, saboda kai ka san sa, ka san takunsa, ka san motsinsa. Shi yasa aka ce ka tsoraci wanda ya san halinka, ka tsoraci kuma wanda ya san irin makircin da kake makirta. Idan kai sake ya juyo kanka, to ka shiga uku. To abin da ake yanzu tsakanin Iran da Jamhuriyar Musulunci kenan. Ta taso da su sun zo, kuma dole su zo din, kuma dole su bi sharuɗoɗi din, kuma dole a tsayar da yaƙin, saboda idan ba haka ba rangar za a yi. Kimar da mutuncin da komai dadda cewa da dai mun san kawai za a je shan shayi ne a ƙara komawa. Yadda za su je su shirya, su ma ka za su je su shirya. Yadda za su je su kai, dole fa sai sun bi biyayya, dole ne, dole ne, saboda duk abin da zaka buga ka tuna ka tuna, to ita Jamhuriyar Musulunci ta dame su, ta danne, ta sani kuma ta sani. Idan kuma suka ce za su tada din, shafe su za a yi. Sun san an san tafi ƙarfin su din. Ƙasa ɗaya, ƙasa 11, har da walfawa a ciki, har da wata zuciyar duniya ga baki ɗaya, wacce ita ba wanda ya isa ya hana ta, ba kuma wanda ya isa ya sa ta. Yau gashi an hana ta, an sa ta, kuma dole ta yadda, kuma ta zo ta durƙusa. Ubangiji Allah sa mu dace, Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.